Ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda aka tsara, musamman a kwamiti da suka tantance don fitar da wanda za su jagoranci ita wannan jam'iyya na APC. Me za ka ce musamman na irin yadda kuka jajirce da bin irin ka'idoji da ya kamata don ganin fitar da waɗanda za su riƙe ita wannan jam'iyya?
Assalamu alaikum. Da farko dai zan yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu basira da kuma ƙarfin tunani cewa mun zakulo zaƙaƙuran waɗanda za su yi jagorancin wannan jam'iyya na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Yauri Local Government. Mun zauna a kwamitance, mun tantance, mun tsaya, mun ga ya kamata mu tsaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dukkanmu abin da gwamnati take buƙata, abin da gwamnati take so, shi muke so. Don kada a kawo matsala cikin jam'iyya, don muna son mu samu haɗin kai cikin jam'iyya, muka ga ya dace mu zauna mu ga abin da ya dace a yi don mu samu nasara da wannan tafiya. Kuma mun gode Allah, dukkanmu 11 mun zauna mun tattauna, mun amince abin da gwamnati ke buƙata, mun amince, mun zaɓi wanda ya dace don ya jagorance mu a wannan tafiya tamu.
To, kasancewa da yadda kuka jajirce don tabbatar da yin haka ɗin, wace jan hankali za ka ƙara masu wanda suka samu nasara don su ci gaba da riƙe ita wannan jam'iyya, musamman don jan hankalin waɗanda za su shigo su ma don a samu nasara, musamman a zaɓuɓɓukan da ke zuwa nan gaba?
Eh to, jan hankali da za mu yi, komai mutum zai yi ya sa haƙuri, ba wai don kuɗi ba ko wani abu, don mun san mulki na da wahala. Amma idan mutum ya jajirce ya haƙuri, in Allah ya yarda ba zai faɗi ba. An ce inna Allaha ma'as sabirin. Mai haƙuri mawadaci ne. Muddin suka yi haƙuri, suka bi mutane 'yan jam'iyyu waɗanda suka nemi wannan takara ba su samu ba, suka je suka nemi, suka ba su haƙuri, ba su nuna girman kai ba. To na san in Allah ya yarda su waɗannan mutanen za su yi tunani su dawo su ce to waɗannan mutanen adilai ne. Muna dai roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya taimake su da wannan.